شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken Ramadana a tarihi daga tashar Albani TV Kainuwa da Shan Allah, a inda muke gutsuro muku wasu batutuwa daga cikin tarihin dauloli da ƙasashe da ɗaruruwan shekarun musulunci waɗanda suka auku a cikin irin wannan wata mai albarka na Ramadana. Wannan shine kashi na 18 a cikin wannan jeren giya mai albarka. A yau ma insha Allahu kamar kullum za ku ji mu da wasu takaitattun bayanai akan wasu mas'aloli da ababe muhimmai da suka faru a tarihin dauloli da zamunan musulunci. Abu na farko a wannan kashi shine a shekara ta 21 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama, Allah ya ɗauki rayuwar babban kwamanda Saifullahi Maslul Khalid ibn Walid Abu Sulaimana radiyallahu anhu. Khalid ya kasance daga cikin mashahuran sahabbai ta fuskar jarinta da aikin soja, duk da bai musulunta da wuri ba sai bayan sulhu Hudaybiya, kuma kafin musuluntarsa ya kasance kwamanda a cikin kafiran Qurayshawa, musamman a yaƙin Uhudu da yaƙin Ahzab. Amma tun bayan musuluntarsa ya zama babban jarumi cikin kwamandoji waɗanda suka taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikin jihadi da kare musulunci. Yana da labarai na ban mamaki wajen jarintarsa tun daga kan yaƙin Mu'uta har zuwa yaƙe-yaƙen ahlur ridda da aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar, da kuma kwamanda da ya kasance cikin manyan kwamandojin da suka yi futuhat a ƙasashen Sham da Iraki, wanda suka karya alƙadarin manya-manyan daulolin kafirci irin Bizanta, irin Sasan da makamantansu. Yana da tarihin butulat mabambanta a yaƙi irin na Yamama da wato ranar Yamama da yaƙe-yaƙe waɗanda aka yi a ainihin futuhat a ƙasar Farisa da ƙasar Iraki da ƙasar Sham da makamantansu. Baya ga kasancewarsa mashahurin wato soja, kuma Khalid mawaƙi ne wanda yake da waƙoƙi, duk da yake jaruntarsa ta soja ta dakushe kaifin waƙoƙinsa ba a ma san labarinsu ba. Wani abin mamaki kuma shine Khalid ibn Walid wanda ya yi wannan gwagwarmaya, ya yaƙe-yaƙe sama da yaƙi 80, kuma sai gashi ya rasu mutuwa kamar yadda yake kuka yana cewa abin takaici kamana zai mutu irin mutuwar tsofaffi, wato akan gadonsa ya rasu bayan rashin lafiya da jinya. Yana cewa uwar gwauro, uwar rago ta yi asara, saboda ya ce gani duk inda ka saka hannunka akan jikina yatsa biyu sai ka taɓa sara ko suka ko yakushi ko mangari. Ya ce amma gashi zan mutu irin mutuwar tsofaffi a ɗakina. Allah Ubangiji ya gafarta wa Khalid ibn Walid, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa rahama da shi da sauran sahabbai cikin manya-manyan sahabban manzon Allah da ƙananan su, Allah ya ƙara musu yadda ga baki ɗayansu. Abu na biyu sai kuma a shekara ta 40 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, a daidai lokacin da wato mutanen ƙasar Iraki magoya bayan Sayyidina Ali suka haɗu akan yin mubaya'a ga ɗan shi Hassan ɗan Aliyu ɗan Abu Talibin, wato biyo bayan kashe Sayyidina a ainihin wato Aliyu da wancan mutumi da muka ambata Abdurrahman ibn Muljam ya samu nasarar caka masa makami mai guba, wanda a sanadiyar haka Allah ya mai rasuwa.
To tun kafin ma ya gama ya cika ɗin, sai aka yi ittifaki akan cewa Sayyidina Ali ya ba da dama cewa shi ya ainihin wato janye daga wannan shugabanci. Ya ce kuma al'amarinku na hannunku, ku zaɓi wanda kuke ganin ya fiye muku. Mutanen ƙasar Iraki suka haɗu akan wato a naɗa Sayyidina Hassan ɗan Aliyu ɗan Abu Talibin, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, dan ya zama sabon halifa na musulunci. Sai dai Sayyidina Hassan bai daɗe ba akan wannan halifanci, tsawon watanni 6 kawai yayi. Daga ƙarshe murabus a karankin kansa, irin abin da ake cewa voluntary resignation, wato yayi murabus a karankin kansa, ya bar saha ta mulki ga Muawiya ɗan Abu Sufyana, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, abin da ya ba da dama aka kafa sabuwar daula ta Banu Umayya. Shi kuma Sayyidina Hassan ya gasgata alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa da annabi yake cewa inna ibni hadha sayyidan, ya ce lalle wannan ɗanawa lalle jagora ne, zai haɗa mini kan al'ummata a wani lokaci bayan ta shiga cikin ɗimuwa da rigingimu. Allah Ubangiji ya ƙara wa Hassan ɗan Aliyu ɗan Abu Talibin yadda, Allah kuma ya ƙara mashi martaba shi da mahaifinsa da sauran jarumai cikin Ahlul Baiti da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai kuma a shekara ta 251 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lokacin da aka samu kaurewar wani faɗa na cikin gida tsakankanin wani kwamanda cikin daular Abbasiya da ake kira da suna Hisham ibn Abi Dalf da kuma wani ɗan tawaye a ƙasar Nainawa ta ƙasar Iraki, wanda aka kashe shi wannan kwamanda a wannan rikici. Sannan kuma aka kashe wajen mutum 40 a cikin sojojin shi ɓangaren wancan ɗan tawaye, sannan kowa ya kama gabansa. Daga baya shi wannan ɗan tawaye ya shiga ƙasar Kufa, su kuma mutanen ainihin wato a wancan kwamanda suka koma Bagadaza. Wannan rikici ya biyo bayan wato samun tashin tashina da yawan 'yan tawaye da suka yi ta bullowa ta ko ta ko'ina. Sai kuma a shekara ta 295 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da wato ɗan saƙo daga Abu Ma'izin Ziyadatullahi ibn al-Aglab, wanda shine ƙarshen sarakuna a cikin jeren giyar sarakunan da suka yi mulki ƙarƙashin Daulatul Aghaliba a ƙasar nan Ifriqiya, ya isa Bagadaza. Wannan kuma ya faru ne a ƙarshen halifancin Al-Muktafil Abbasi, ya kai mushi, ya kai wato ziyara, ya kai kuma kyaututtuka daga ainihin wato Agaliba ɗin. A shekara ta 484 bayan hijira, Yusuf ibn Tashfin da muka ambata a baya cewa Abu Yaqub Yusuf ibn Tashfin ibn Ibrahim al-Lamtuni, wanda kwamanda ne cikin kwamandoji kuma babban shugaba na daula ta ainihin wato Daulatul Murabitin, wanda aka fara kafa ta a ƙasar Afirkiya, inda yanzu ake kira da suna Libya da Morocco. Sannan ya tsallaka zuwa ƙasar Andalus a hankali a hankali, bayan gayyatar da su Al-Mu'tadid suka yi masa, ya ainihin wato samu galabar ƙwace daula a hannunsu. Wannan kwamanda a daidai wannan shekara ya samu halin shiga ƙasar Andalus, ya haɗa kan sojoji da gwamnatoci da ɓangarori masu rigima da juna, ya ainihin haɗa su, waɗanda da ake kiransu da suna Muluku Tawa'if, wanda kusan gwamnati ce guda kusan 21 a ƙasar Andalus ita kaɗai. Kowace gwamnati zaman kanta take, halifa nan, halifa can, halifa nan, halifa can. Wani garin ma tsakanin shi da ɗayan bai kai kilomita 50 ba, amma ko ina akwai halifa yana kiran kanshi da suna halifan musulunci. A daidai wannan lokaci musulmai suka samu rabuwar kai, suka samu tashin tashina da rigingimu tsakanin junansu, abin da ya ba kafiran wato Turawa na ƙasar Spain suka samu damar haɗa nasu kan, suka kuma fara kawo musulmai farmaki ta ko ta ko ina, suka fara shiga tsakankanin musulmai suna haɗa su rigima, kamar ka ce shirye-shiryen dakushewa da karyewa da ƙarewar samuwan musulmai a ƙasar Andalus, wanda kuma hakan ya biyo baya Bayan wasu shekaru. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu gama lafiya. Ƴan uwa masu albarka, kamar yadda muka ambata a farkon shirin kuma muke ambata a koda yaushe, waɗannan shirye-shirye manufarsu shine tuna mana wasu takaitattun bayanai game da wasu ababe da suka faru a daulolin musulunci a shekaru daban-daban. Wannan shine shiri na 18, sai mu haɗa ku a shiri na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد.